Ai illar revenue an fi samun kuɗi yanzu. To a daidai wannan lokacin da ya kai wannan matsayin, sai wahayi ya zo aka ce ka yanka shi. Ya ka gani?
ولما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da yaron nan ya isa amfani, Annabi Ismail alaihi salam, sai ga wahayi daga gurin Allah a mafarki Annabi Ibrahim ya gani. Sai kira Annabi Ismail su gana, ya bunayya, ya kai ɗana ƙarami, inni ara fil manami anni azbahuka, ni na gani a mafarki Allah ya nuna mun gani ina yanka ka ina layya da kai, amma shawara ce tsakani ni da kai, fanzur ma za tara, duba ka gani yaya al'amarin zai zamo, za ka bani haɗin kai ko koya abin zai faru.
قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Ƙala, sai Annabi Ismail ya ce ya abati, ya babana, if'al ma tu'mar, aikata duk abin da aka umarce ka da shi.
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
In Allah ya so ya yadda za ka same ni a cikin ‘ya'ya masu biyayya masu haƙuri, ba zan saba maka ba. Haka na faruwa, Annabi Ibrahim ya ƙara yi ma Annabi Ismail addu'a, Allah ya ma albarka, to zo mu je inda za a yanka ka. Sun kama hanya za su tafi, kamar yadda na gani a wani rubutu ko a wani karatu, suna kan hanya sai shaidan ya zo kunnen Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce mafarkin nan fa da kai ba gaskiya ba ne ba fa, shaidan ne fa yake so ka kashe ɗanka. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsaya ya tsinci tsakuwoyi guda bakwai ya jefi shaidan, ya sake biyo shi karo na biyu, ya sake jifan shi karo na uku, ya sake jifan shi. Mai karatun da na ga ya rubuta wannan ya ce shi ne asalin jifan jamarat ɗin nan. Saboda haka da suka isa inda zai yanka shi, Annabi Ismail ya ce ya babana, samu wani kyalle ka rufe fiskata a yayin da za ka yanka ni, domin kada ka zo yanka ni tausayi na ya kama ka, ka rage ladanka a gurin Allah mai girma da ɗaukaka. To me ya faru? Ci gaba.
فلما أسلما وتله للجبين.
Falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, watallahu lil jabin, ya kayar da shi a ɓangaren dama kamar yadda ake yanka rago. Me ya faru?
وناديناه أن يا إبراهيم.
Wanadainahu, Allah ya ce sai muka kirawo shi, ya Ibrahim. Na'am.
قد صدقت الرؤيا.
Babu shakka ka gaskata mafarki.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Lallai hakika mu haka muke yin kyakkyawan sakamako ga masu kyautatawa.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Inna haza, lallai hakika wannan jarrabawa ce mai girma, ɗanka ya isa amfani a ce ka yanka shi kuma ka zo za ka yanka shi.
وفديناه بذبح عظيم.
Allah ya ce a daidai lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam ya fiskantar da Annabi Ismail wajen alƙibla don ya yanka shi, ya ɗauki wuƙa ya ɗora, ya basmala, ya kabbara, ya kau da kanshi. A daidai lokacin sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya saƙa wuyan rago a daidai gurin. Ya saƙa wuyan rago a daidai gurin. Shi dai ya kau da kanshi yana jin jini na zuba a wajen shi Annabi Ismail yake yankawa. Amma Allah ya ce wa fadainahu bi dhibihin azim, sai muka fanshe shi da abin yanka wanda yake mai girma. Sai aka yanka rago, da ya waigo haka sai ga rago ce yake Annabi Ismail alaihi salam ya yanka. Wannan yake nuna mana ashe ita layyan nan Sunna ce ta babanmu Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma abu ne wanda yake ya wajaba mu yi. Kuma ana so in za ka yi layyan nan ka samu ƙosasshen rago in son samu ne, mai mai lafiyayye, ba makaho ba, ba gurgu ba, ba mai yankakken kunne ba, ba mai yankakken bindi ba, ba ramamme ba, ƙosashe tutturna lafiyayye. Haka shari'a ta sunnanta. Dangane da wannan, ya kamata masu dukiya ku yi ƙoƙari da Allah, wanda duk Allah ya sa yake da hali a yi. To amma akwai wani kuskure da kuke yi, ban san dalilin shi ba. Malaliyu Abdulwahab, sai a wayi gari duk ku sai raguna a gidajenku, amma gidan liman ba rago. Wai kaji wani ya tabbatar abin yana faruwa. Wani liman aka wayi gari duk attajiran anguwa kowa da rago, aka fita idi, ba a yi abinci gidan liman ba kuma ba rago. Liman ya hau kan mumbari, ayyuhan nas, ayyuhan nas, aina da'amul idi wal laham, malakum la ta'qilun. Kuna jin abin da liman ya ce? Ya ce aina da'amul idi wallaham, ina abincin idi yake, ina nama? Ya ce malakum la ta'qilun, wai me ya same ku ne ba ku da hankali? Ya za ku ba gidan liman ba abinci ba rago? Da liman ya faɗi wannan sai ya ci gaba yana cewa kulli ɗawilin ya mut wa kullu kathirun ya mut. Wai kowane dogo ma zai mutu, gajeren ma zai mutu. Ba dai iyakar ku kenan ba, wani dogo wani gajere. To dogon zai mutu, gajeren ma zai mutu. To ba daidai ba ne ire-iren wa'innan abubuwan su riƙa faruwa a cikin al'umma. Sau da yawa sai ka ga wani malami ya taso lokaci ko ka ga malami ya taso a unguwa, shi ake kira in an yi za a yi jana'iza, in za a yi ɗaurin aure shi za a kira, in ana sulhu shi za a kira, harkar abin da ya shafi aure komai shi ya karantar da yaran anguwa karatun allo tun suna ƙanana. Wannan ya zama famina sakatare, wannan ya zama gwamna, wannan ya zama kwamishina, wannan ya zama minista, wannan ya amma haka za a yi ta wuce bawan Allah nan abin da zai ci a gidan shi babu. Wace irin al'umma ce wannan? Wani liman a masallaci ya yi ruku'u haka, maimakon subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, sai aka ji liman na cewa wannan abu da ciwo yake a cikin ruku'u. Da aka idar da sallah, sai wani yaro matashi mai hankali sai cire hula, sai bi sahun farko da na biyu da na uku, aka samu kuɗi 3,200. Sai ya ware 1,200 ya sa asusun masallaci, sai ya keɓe liman can gefe ya ce akaramakallahu ga wannan 2,000 a je a yi cefane, a yi haƙuri. Ya ce yaro Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka. Ashe kana da hankali haka? Ai kai da kai dai ma aka naɗa ciyaman ɗin masallacin. ‘Yan uwa, saboda lokaci ya yi, mu yi salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Allah ka zaunan mana da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ka zaunan mana da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ka riƙe hannuwan shugabanninmu akan abin da yake daidai. Allah ka riƙe hannuwan shugabanninmu akan abin da yake daidai. Allah ka kusanto da mutanen kirki zuwa ga gare su. Allah kai mana taimako, kai mana jagora. Ya Allah, abubuwan da yake faruwa a arewacin ƙasar nan na kashe-kashe da kidnapping da Boko Haram, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. Allah kai mana gudunmuwa daga gare ka. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.